Sound Studio. Danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Haka yake. Ƙauna ce ta ɗani da ke kyakkyawar mata. Na dace tun da rai na kikin sani mata.
Ƙauna ce ta ɗani da kai ɗan auta na maza. Na dace tun da rai na ka kasa ni ɗan gata.
Ya dalili da ya sani na soki, akwai maganar da muka yi da wata ƙawarki. Kuma na yarda da na fara biyar ki, abin da kika yi mini ki nuna halinki da kirki. Daga nan na kai na gamo da irinki, sai wanda yake da rabo zai samta makarki. Ni gani da ke, kin gana cire tuta, fatan da nake kirki na ranki mata.
Duk abin da kake so kana nan tare da shi. Ni ma gano wanda baya bari na kishi. Kuma sannan ya yi tsayin da kakaina. Kowa zai bata min da baya barin shi. Kaga ko ina zan faɗa in lalata. Dan za ya fitar na kunya ba na jin shi. Zoben ƙauna gashi karɓa ka sanya. Ni ma ka riƙe na abadan mai sona ɗan gata.
Inda nutsuwa za ta wanzu gare ni, dole ke ce a kusa da ni. Zo ba ni ruwa za na sha in watsa, domin in ji sanyi kina gare ni. Na samu rabo na fagen soyayya, na gode dan ba inda kika rage ni. Allah ya biya, kin yi min biyayya, ni ma zan ƙoƙari na sauke haƙina kan kiyan mata.
So na daɗuwa in dai da kulawa. Kaga dole a rai san kai kai mizani. In dai na jiyo wata na cigiyar ka, dole ne a tsakani mu goge raini. Nawa babu irin shi, na yi dacen samu. Gashi kullum ƙoƙari na yasa na tsani. Na fita ruwa, jarumi na kai ne. Abadan zan rayuwata da kai ba canji ɗan gata.
OK Mix. Sky Record Family.